Suka ce ai musu kira zuwa ga gwamnati, muna roƙon gwamnatin tarayya ta samar mana da tsarin kula da lafiya kyauta, domin kashi 80 cikin 100 daga cikinmu iyayenmu ba sa iya ɗaukar nauyin magani da jinya kullum. A samar da asibitin gwamnati na musamman ko sashen kula da masu sickle cell disease tare da magani kyauta, kamar yadda ake yi wa wasu cututtuka na musamman. Don Allah ku taimaka ku ɗauki nauyin wasu daga cikinmu ta hanyar ƙungiyoyin tallafi, ku rarraba magunguna, ku shirya gwajin jini kyauta da wayar da kai don kare sauran yara daga kamuwa da wannan jarabawa. Mun gode da kulawa da addu'a da taimako. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, amin. Allah ya sanya muku mafita, Allah kuma ya kawo hanyoyi da za a samu yin tallafi, musamman kira na ya zamanto an yi asibiti na musamman ko clinic na musamman ga masu wannan larura, wanda za a rinƙa musu gwaji da ba da magani kyauta. Wannan muna kira ga gwamnati, mai girma gwamna na wannan jiha tamu mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi akan ƙoƙari da yake yi na gyara asibitoci da gyara hanyoyi da abubuwa dai da ake ta yi, muna gani kullum cikin aiki ake. To wannan aikin shi ma muna kira mai girma gwamna a yi wannan, a taimaka ma waɗannan bayan Allah, domin ya zamanto an sauƙaƙa musu tsanani da suke ciki. Allah ya ba da ikon yi. To sannan wani saƙon 'yan sickle cell warriors zuwa ga wannan majalisi, bayan addu'a su ma kan Allah ya ji kan hajiya ya haskaka makwancinta da iyayenmu baki ɗaya. Suka ce mu 'ya'yan da aka haifa da cutar sickle cell masu ciwon sikila, muna roƙon malam, gwamnati da al'umma su saurare mu da kulawa. Muna so malam da ya ja hankalin iyayenmu maza, musamman waɗanda suka rabu da iyayenmu mata saboda ƙaddarar haihuwarmu da wannan ciwo. Wallahi muna cikin tsananin wahala a duk lokacin da muka shiga crisis. Magungunanmu suna da tsada sosai, kuma ba kowa yake iya siya ba. Wasu daga cikin iyayenmu maza ba sa taimakawa, kuma hakan yana sa mu mu shiga cikin halin da ke barazana ga rayuwarmu da lafiyarmu. To Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muku mafita. Kuma wannan hakika kira ne na farko ɗin da ga iyaye. Duk wanda ya ƙyale ɗansa ya tozarta bayan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi, to ya tozarta amanar Allah. Ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa waladihi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum wato makiyayi ne a cikin mutanen gidansa da 'ya'yansa, kuma za a yi masa hisabi akan abin da aka bashi amanarsa. Saboda haka in kai tozarta amanar 'ya'yanka, wannan ya ishe ka laifi. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ud. Ya ishi mutum laifi ya tozarta wanda yake ɗaukar nauyinsa bisa wato sawar Allah da ya sa masa ya zamanto shine iyalinsa. Sannan kuma a gaskiya ya kamata al'umma mu yi yunƙuri, mu yi wani hoɓɓasa, irin ƙungiyoyi da suke taimaka musu ɗin a rinka taimaka musu. In ma babu su, waɗanda ma in ma waɗanda suke da himma ne, a kafa ƙungiya da za ta yi asusu na taimaka ma irin waɗannan. Don haƙiƙa a duk wanda ya san irin halin, ya ga irin halin da suke shiga, abin da tausayawa. Kuma musamman da an yi a cikin al'ummar nan saboda ba a damu da gwaji ba kafin aure. Saboda haka da yawa an haife su da irin wannan a cikin damu al'umma. Yanzu ne da ake yin gwaji, shi ma duk da gwajin waɗansu sai sun riga sun gama kamuwa, in suka yi gwajin suka gani sai ka ga sun zo suna neman cewa wai ai akwai wata hanya da za a yi, bayan sun riga sun kamu da juna. To kuma wannan a kuskure ne. Mun sha bayani a cikin wannan majalisi cewa kafin ka soma neman auren, ka tabbatar idan kai AS ne, ya zamanto kan cewar kaji ita ma mecece ita. In ita ma haka ce, to a wa nisa'u siwaha kathir. Mata banda akwai mata da yawa ba ita ba wanda zaka samu mai AA. Kuma alhamdulillah an samu waɗansu wata gidauniya wadda suke yawo, sun ma zo nan masallacin na Alfurqan, sun gwada yara, aka gwada a ga genotype ɗinsu, kowa sai a bashi takarda don ya sani tun yana ɗan ƙanƙani, a sanya masa sanin wannan cewa in kai AS ne to kai akwai risk, akwai kasada a cikin aurenka. Yawa ga ta nan ko?
Haka suka ba ɗaya.
Yawa, Baban Yara Foundation, domin wayar da kai. Au, har manyan ma an yi musu kenan. Har manyan ma an yi musu. Ba yara kaɗai ba, duk har manya. A nan masallaci aka zo aka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. To sai a ci gaba da faɗakarwa kuma a yi ƙoƙarin kafa wannan asusu. Sannan wannan